Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta kammala aikin Kano, wato Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Kano nan da watanni 14. 'Yan bindiga sun sake hallaka mutane 40 a jihar Filato. Yayin da farashin gangar mai ke ci gaba da faɗuwa a kasuwar duniya, a Najeriya an samu ƙarancin haƙo man da ake haƙowa a kowace rana. Daga jamhuriyar Nijar kuwa, wato jami'an sojin ƙasar sun hallaka 'yan bindiga a ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Litinin 16 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun labaran tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta kammala aikin babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Kano nan da watanni 14 masu zuwa. Da yake bayani a madadin gwamnatin tarayya, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce babbar hanyar ita ce take sada jihohi 12 na arewacin Najeriya zuwa Abuja. Jihohin dai sun haɗa da na arewa ta tsakiya da kuma arewa maso gabas da arewa maso yammacin ƙasar. Yayin bikin wanda aka yi a Jere da ke ƙaramar hukumar Kagarko jiya Lahadi, ya ce matafiya na fama da matsalar hanyar tsawon shekaru. Ya ce hakan ya haifar da ƙunci ga al'umma da kuma taɓa tattalin arziki. Gwamna Uba Sani ya ce hanyar ita ce babbar hanya da aka fi samun mutane masu binta da kuma take kaiwa, wato take taimakawa al'ummar tsawon shekaru. Ana sa ran za a kammala aikin cikin watanni 14 masu zuwa. Ministan ayyuka David Umahi ya bayyana a wajen taron cewar wato ya yaba wa ƙoƙarin gwamnan jihar Kaduna bisa yadda ya jajirce har aka zo domin ci gaba da aikin titin da za a kammala. Yayin da farashin ɗanyen mai ke ci gaba da faɗuwa a kasuwar duniya, ana ci gaba da samun ƙarancin man da ake haƙowa a Najeriya. Man da ake haƙowa dai a kullum ya dawo ganga miliyan 1.40 daga ganga miliyan 1.465 da ake haƙowa a kowace rana. A watan Janairu ana samun damar haƙo ganga miliyan 1.5, kuma ake sa ran haƙo ganga miliyan 2 a kullum cikin shekarar 2025 da muke ciki. Ana tunanin hakan na iya shafar kasafi na shekarar da muke ciki, wanda aka ƙiyasta akan tunanin samar da ganga miliyan ɗaya da wato sama da ganga miliyan 1.5 a kullum. Ko da faɗuwar farashin gangar man, ƙaramin ministan harkokin man fetur a Najeriya ya jaddada ƙwarin gwiwarsu na haƙo ganga miliyan 3 a kullum cikin shekarar 2025 da muke ciki. Gwamnatin jihar Kaduna ta kuɓutar da yara 13 da aka yi safararsu, wato aka yi yunƙurin safararsu daga jihar zuwa wajen jihar.
Kwamishinar al'amuran al'umma da samar da cigaba, Hajiya Rabi Salisu, ita ce ta bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a ƙarshen makon jiya. A cewar ta, ana ɗaukar yaran daga Kaduna sannan a kai su Abuja, yayin da daga nan sai a kai su jihar Enugu. Daga cikin waɗanda aka sace akwai wani yaro mai shekaru 7 wanda ya kasa gane gidansu, amma za su yi mai yiwuwa domin ganin iyayensa, wato domin gano iyayensa tare da miƙa shi gare su. Ta ƙara da cewa tuni aka sauya musu sunaye daga sunayensu na asali. Ta ce bayan kama waɗanda aka yi yunƙurin safararsu, sun karɓi yara 11 daga ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar. Kwamishinan 'yan sandan ya bayyana musu cewar shugaban masu sace mutanen da ke Abuja na da wani gida da ke ajiye yaran da sunan gidan marayu. Wani mai suna Ali Adamu da aka sato 'yarsa daga jihar Kogi ya gode wa gwamnatin Kaduna bisa ƙoƙarin ceto yaran. Gwamnatin ta kuma buƙaci iyaye da su dinga sa ido a kan 'ya'yansu domin daƙile hakan a nan gaba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 da kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natse suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Aƙalla mutane 40 aka sake hallakawa a jihar Filato. An kashe mutanen a garin Zike da ke ƙaramar hukumar Bassa ta jihar. Wani jagora a garin Kwalli, Wakili Tankwe, ya ce maharan sun je ƙauyen a safiyar yau Litinin. Da zuwan su ne kuma suka fara harbin kan mai uwa da wabi wanda ya yi silar mutuwar mutanen.
A cewar sa, jami'an sa kai da jami'an tsaro na aikin sintiri a wani yankin daban yayin da maharan suka kai hari ƙauyen. Sai dai an daƙile harin daga bisani yayin da wasu da dama suka ji rauni na harbin bindiga a jikinsu. Tuntuni gwamnan jihar ke bayyana cewar akwai wasu masu ɗaukar nauyin 'yan bindiga a jihar. A cewar sa, rikicin da ke faruwa ya zarce rikici tsakanin Fulani da makiyaya. Idan za a iya tunawa, a 'yan kwanakin nan an hallaka sama da mutane 50 a jihar Filato, wanda har ma shugaban ƙasa ya bayar da umarnin gaggawa domin ganin an zaƙulo su. Daga ƙetare kuwa, jami'an sojin jamhuriyar Nijar sun lalata sansanin 'yan bindiga tare da hallaka wasu da dama a yankin Tillaberi, inda ake fama da matsalolin tsaro a ƙasar. Wani rahoto da aka fitar a hukumance a ƙasar, wasu hare-hare da aka kai wa sansanin 'yan bindigan, wato an hallaka 14 daga cikinsu, yayin da aka lalata sansaninsu da ke Gunde. Tuni aka ƙarfafa tsaro tare da ƙara yawan jami'an tsaro a yankunan wanda ke fama da matsalar rashin tsaro tuntuni. Haka kuma jihar Diffa, yayin da rundunar sojin Nijar ta sanar da kama wasu mahara 12 bayan wani hari da suka kai a ƙauyen Jagada. Jamhuriyar Nijar dai ita ma na fama da hare-hare na 'yan bindiga, wanda ake zargi akwai mayaƙan ISWAP da Boko Haram, har ma da mayaƙan Lakurawa waɗanda suka ɓulla a kwanakin baya. A yanzu haka ƙarfe 12:23 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.